Ta janye nasarar da ta baiwa Aisha Binani ta jam'iyyar APC nasara a matsayin zaɓaɓɓiyar gwamnan jihar Adamawa, inda yanzu rahotanni ke cewa murna ta koma ciki a birnin Yolan jihar ta Adamawa da sauran yankuna a jihar. Tuni hakan ke nufin cewa Aisha Binani ta jam'iyyar APC ba ta yi nasara a zaɓen da aka bayyana ba a ɗazu-ɗazun nan, inda hukumar zaɓen ta ƙasa INEC ta ce sanarwar da aka fitar haramtacciya ce, ba kuma da saninta aka fitar ba. Cikin wata sanarwar gaggawa da jam'i wato da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta fitar ta bakin kwamishina a hukumar zaɓen ta ƙasa kuma mai wayar da kai akan harkokin zaɓe, Festus Okoye, ya ce INEC ta kaɗu matuƙa da yadda baturen zaɓen jihar ta Adamawa ya bayyana sunan Aisha Binani a matsayin zaɓaɓɓiyar gwamnan jihar ta Adamawa, inda ya ce wannan sanarwa haramtacciya ce, kuma tuni INEC ɗin ta bayyana matsayinta cewa an dakatar da bayyana sakamakon zaɓen, sannan kuma an janye wancan sakamako da baturen zaɓen jihar ta Adamawa ya bayyana. An hango wani faifan bidiyo da baturen zaɓen da ba a bayyana sunansa ba yana sanar da Aisha Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen, duk da cewa wasu wakilan jam'iyyar PDP suna ta bayyana matsayinsu cewar ba su yarda da wannan sakamakon zaɓe ba, kuma suna musanta abin da yake faɗa. A sakamakon zaɓen na ranar 18 ga watan Maris da ya gabata, INEC ta bayyana gwamna mai ci na jam'iyyar PDP Ahmad Fintiri a cewa shine kan gaba da ƙuri'u 421,524, yayin da Sanata Aisha Dahiru Binani ta jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 390,275. Zuwa yanzu dai shine za a jira matsayin hukumar zaɓen ta ƙasa INEC domin sanar da sabuwar ranar da za a ci gaba da tattara sakamakon zaɓe, ko kuma a faɗi matsayin, wato kuma hukumar zaɓen ta ƙasa INEC ta faɗi matsayinta game da waccan sanarwa da ta fitar. To daga yanzu zuwa kowane lokaci za a ji mu tare da wakilinmu daga birnin Yola, Aliyu Umar Dubeli, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan jarida kuma manema labarai da suka sa ido kan yadda zaɓen ya gudana a birnin Yolan jihar ta Adamawa, musamman ma da wato da safiyar yau da misalin ƙarfe 11 da 'yan mintuna da aka bayyana Aisha Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen. In banda a yanzu kuma da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC daga Abuja ta janye sakamakon zaɓen da ya baiwa Aisha Binani nasara. To Aliyu Umar Dubeli, kana tare da mu? To a daidai lokacin da ake ta murna Aisha Binani ta lashe zaɓe daga nan jihar Adamawa, kuma aka samu sanarwa daga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a Abuja cewa ta janye waccan sanarwa, kuma Aisha Binani ba ita ta yi nasara ba, wato an sanar ne a haramtacciyar hanya. Me yake faruwa ne?
To amma kamar dai a al'umma nan jihar Adamawa ake cewa ba su samu wannan sako ba haka, so dai saƙon da suka samu daga hukumar zaɓen da ta sanar cewa daga misalin ƙarfe 9 na safen nan an sanar da ita 'yar takarar gwamna na jam'iyyar APC, Injiniya Hajiya Aisha Dahiru Ahmad Binani, kuma kwamishinan zaɓe na jihar, Barista Hudu Ari Yunusa, wanda shi ne tun farko kwamishinan zaɓen kuma shi ke shirya zaɓen har zuwa yanzu, kuma shi ne ya fito ya sanar da ita matsayin wacce ta lashe wannan zaɓe kuma a gabanin manema labarai haka.
To ba misali hukumar zaɓen gashi nan a kafafen yaɗa labarai cewa an sanar da wancan zaɓe ne ta haramtacciyar hanya, kuma an janye sakamakon zaɓen. Ita Aisha Binani bata samu wannan sanarwa ba yanzu?
A yanzu haka ma muke godiya da masu ruwa da tsaki dai a jam'iyyar wayar da suke mara mata baya. A yanzu yanzu nan kenan ta kammala ma miƙa jawabin da na godiya, inda ta nemi dukkanin ɓangarorin da suka sha kayi a hannunta cewa su zo su haɗa kai saboda ciyar da wannan jiha gaba haka.
Kafin ita wannan sanarwa da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta hannun Festus Okoye, ita kana nufin Aisha Binani har ta yi saƙon taya murna, wato jawabin godiya da kuma jawabin karɓar sakamakon zaɓe?
Kwarai da gaske, yanzu ma ta an gudanar da shi ne kai tsaye ta tashar NTA na ƙasa, inda sun ɗauka kai tsaye daga sauran kafafen watsa labarai.
To in kana tare da jawabin nata, samu mana mu ji ko kuwa?
To ba damuwa, za a same shi nan da ba da ɓata lokaci ba.
To daga zarar ka shirya sai ka sake tuntuɓar mu.
Ba komai.
Aliyu Umar Dubeli kenan daga birnin Yolan jihar Adamawa da ake ta murna, kuma har Aisha Binani ta jam'iyyar APC ta bayyana wato godiya da kuma yin jawabin karɓar nasarar zaɓe.
Duk da cewa a cewar Umar Jubelin har yanzu ita Aisha Binani da sauran al'ummar jihar ta Adamawa ba su samu waccan sanarwa ta hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta janye sanarwar da aka yi cewa Aisha Binani ita ce ta yi nasarar lashe zaɓen gwamnan jihar ta Adamawa ba.